Ku tsarkake shi sabiya da marece. An samo hadisi daga Abu Huraira, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana cewa akwai wasu kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa a harshen ɗan adam, sannan suna da nauyi a cikin mizani lokacin da aka zo auna su, kuma waɗannan kalmomi masu abin masoya ne a gunwa a wajen Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Wa'annan kalma annabi ya ce shine ka ce su ba tsarki ya tabbata ma Allah, sannan kuma tsarki ya tabbata ma Allah wanda yake mai girma, bi ma'ana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kalma ko kana tafiya ko kana zaune ko bacci zaka yi, kafin bacci ya ɗauke ka, zaka ci gaba da karanta wannan domin samun lada da kuma samun shiriya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya ku ƴan uwa a cikin imani, lallai daga cikin shiryarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ruwaito daga Abu Huraira, Muslim ya ruwaito, annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana cewa lallai in ce subhanallahi wa bihamdihi da kuma la ilaha illallah wallahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wayannan kalmomi sun fi mini komai a gare ni fiye da abin da duk rana ya fito a kansa, ji annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Sannan ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi a wuni sau 100, Allah subhanahu wataala dai kankare masa dukkan zunubansa ko da sun kai yawan kumfan teku. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi muttafaqun alai. Har yanzu akwai wani hadisi na daban wanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, wanda Abu Zarr ya ruwaito, yake cewa shin bana ba ku labari ba da masoya ko da magana wacce tafi ɗaukakuwa tafi daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala? Sahabbai ba sa bari Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa musu irin wannan magana ba tare da an sun amsa ba. Suka ce muna so ya manzan Allah. Ya ce to ku riƙa cewa subhanallahi wa bihamdihi. Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Sannan an samu hadisi daga Abu Zarrin, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa yana wayan gari kowane sallama akan dukkan wani ɗan uwa musulmi sadaka ne. Lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka masa sallama, ka samu sadaka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya ce dukkan tasbihi da zaka yi subhanallahi shi ma sadaka ne, dukkan hamdala walhamdulillahi shi ma sadaka ne, wa tahlil la ilaha illallah shi ma sadaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa takbir shi ma sadaka ne. Sannan annabi ya ce umarni da kyakkyawan aiki ko ka hana mummunan aiki shi ma kai sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan annabi yake cewa ya isar ma ɗayanku ya samu lada mai tarin yawa ya kasance ya yi raka'o'i ƙwaya biyu wanda ake kiransu da salatu duha, wanda ba kowa Allah subhanahu wataala yake masa baiwa da irin wannan sallah ba. Dama annabi ya ce sallah ce na awwabina, bi ma'ana masu komawa zuwa gawa, masu mai da al'amuransu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sallah ce wanda take mai daraja, mai tarin lada, mafi karanci kai raka'a biyu ko raka'a huɗu, amma ya ka samu jama'a da dama ba a iya yi saboda shugulgula sun mana yawa. Subhanahu wata'ala ya samu dace. An samu hadisi daga Abu Musa yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce lalle misalin mutumin da yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar rayayye ne da macecce. Wanda yake ambaton Allah shine rayayye, wanda baya ambaton Allah a gun Allah kamar macecce ne wanda ma ya riga ya mutu an manta da al'amarinsa. Subhanahu wata'ala ya kare mu. Sannan an samu hadisi daga Jabir yake cewa ya ji manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana cewa mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah a zuciyarka kawai kai ta faɗa ba tare da wani ma ya san me kake yi ba. Annabi ya ce wannan shine mafificin zikiri. Sannan wani hadisin har yanzu yake cewa wani mutumi ya samu annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yake ce masa ya manzon Allah, ayyuka na musulunci sun yawa a kaina, damuwoyi al'amura sun taru sun mun yawa a kai, ka koya mun wani abu mana wanda dan tabbata a kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa kada harshenka ya gushe kullum yana ne ɗanye sharaf wajen mi wajen ambaton Allah subhanahu wata'ala. In dai kana wannan, duk abubuwan da suka dame ka in Allah da Allah madaukacin sarki zai kawo maka waraka. Sannan wannan hadisi Turmizi ne ya ruwaito. An samu hadisi har yanzu na daban daga Abu Musa yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata.